بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Asabar 18 ga watan Rajab 1435, wace ta daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a, wato fuskan kamanceceniya tsakanin Yahudawa da kuma 'yan Shi'a. A satuttukan baya da suka wuce mun kwana a sahifa falle na 21, inda muka ce Aliyu radiyallahu an ya fusata a lokacin da wani mutum ana kiran shi Suwait bin Ghafla ya zo ya kawo masa koken cewa ya ji wasu mutane suna zagin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Sai muka ce saboda kusancin Aliyu ga waɗannan bayin Allah radiyallahu anhum da shaƙuwa da jituwa, bai ce da Suwait komai ba, sai ya kama hannun Suwait har sai da suka je masallaci, sannan ya hau mimbari ya kira mutane, ya yi magana da kakkausar murya, ya ce mai ya samu wasu mutane suke zagin 'yan uwa, mataimaka, abokanai, shugabanni, sannan kuma iyayen musulmai, wato Abubakar da Umar kenan radiyallahu anhum. A ƙarshen magana sai ya ƙara ya ce babu wanda zai so su sai mumini, sannan babu wanda zai zage su ko ya ƙi su sai munafiki bijirarre fanɗararre. Aliyu shi ya faɗi wannan magana radiyallahu anhu. To sai muka kwana a waqafatun ma'an nas, muka tsaya a ɗigo na 9. Muka ce daga cikin maganganun da Aliyu ya yi radiyallahu an, tarahama lahuma, wato ya nema ma mutanen nan rahma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin a nan muka kwana. To ga ci gaba na insha Allah. I'tirafu Aliyin bi khilafatihima. Wannan gaba za ta karantar da mu yardar Aliyu radiyallahu anhu da khilafancin Umar da Abubakar radiyallahu anhuma. Shi ya yarda cewa su khalifofi ne, don ya kira su khalifofi kamar yadda za mu karanto. Laisa hunaka khilafun baina shi'a, babu saɓani tsakanin 'yan shi'a ala anna aliyan huwa al-imam al-awwal, akan cewa Aliyu radiyallahu an shine liman na farko a wurin 'yan shi'a. Wal ma'sumu indahum, sannan kararre ne daga kuskure a wurin 'yan shi'a. Fahinama tadda'i shi'a anna haqqa aliyin maqsub, a lokacin da 'yan shi'a za su dinga riya cewar haƙƙin Aliyu an ƙwace shi ne, bi ma'ana shi ya kamata ya zama khalifa, amma aka samu wasu mutane azzalimai suka zo suka sance ikonsa, sannan suka ƙwace martabarsa. Wa annahu la yastahiqqu al-khilafata siwa, Sannan 'yan Shi'a su dinga cewa babu wanda ya cancanci khilafanci koma bayansa shi Aliyu radiyallahu an, wa annahum yubghiduna ash-shaykhain min ajli dhalik. Kuma sannan su suna ƙin Abubakar da Umar ne saboda sun ƙwace khilafa daga Aliyu radiyallahu anhu. Ba haka suke cewa ba? Fa huwa za Ali, to ga Aliyun nan da kansa radiyallahu an yudha'inu li khilafatihim, yana miƙa wuya da yadda ga khilafancin waɗannan bayin Allah guda biyu. Wa yubayyinu khairahum, yana bayanin alkhairin su. Wa yu'akkid, yana ƙarfafawa, ala anna kulla man khalafa al-khalifata al-mukhtar, cewa duk mutumin da ya saba ma zaɓaɓɓen khalifa al-mujma'a ala khilafati, wanda aka tattaru akan khilafancinsa, duk mutumin da ya fanɗare ko ya bijire ko ya saba, fa innahu yuraddu wa in bisayf, to wannan mutum za a dawo da shi hanyar muminai ko da takobi ne. Aliyu shi ya faɗi wannan radiyallahu an, amalan bi qaulillahi ta'ala, saboda aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Don haka duk mutumin da ya bijirewa khalifa da aka zaɓa, wanda duk musulmai suka tattaru akan cewa wannan khalifa ne, Aliyu da bakinsa radiyallahu an ya ce za a dawo da shi hanyar muminai ko da takobi ne. Fayaqul, ga Aliyu yana cewa, wannan magana jama'a tana cikin Nahjul Balagha, tana cikin Nahjul Balagha. بايعني القوم الذين بايعوا أبا بكر وعمر وعثمان. Mutanen da suka yi mani bai'a su ne waɗanda suka yi wa Abubakar da Umar da Uthman radiyallahu anhu. Alama baya'uhum alai, akan abin da suka yi masu bai'a, to ni ma a kansa suka yi mani bai'a. Ala sam'i wa ta'a, akan ji da kuma da'a, ni ma akan haka aka yi mani biyayya. Falam yakun lishahidi an yakhtar, don haka mutumin da ya halarci wannan bai'a ba shi da zaɓi, don duk musulmai ne gaba ɗaya suka tattaru suka ce wane kai ne shugaba. Don haka wanda ya halarci wurin ba shi da wani zaɓi face sai dai yabi. Wala lil ghaibi an yarud, sannan mutumin da baya nan aka yi ba shi da kafa wacce zai ce bai yarda da wannan zaɓi ba. In bai yarda da shi ba, me yasa bai halatto ba? Idan ko ya halatto, tunda an yi zaɓi, me zai sa ya sauya? Wa innama shura lil muhajirin wal ansar, shawara kawai ta rage ne ga mutanen Makka da mutanen Madina. Duk abin da suka tabbatar, suka aiwatar, suka wanzar, suka zartar, babu sauran magana ga mai magana. Fa in ijtama'u ala rajul, idan mutanen Makka da Madina suka tattaru akan zaɓen wani mutum, in ji wa yake faɗin wannan magana? Aliyu radiyallahu an. A cikin wani littafi ya faɗi wannan magana? Nahjul Balagha. Idan suka tattaru akan wani mutum, wa sammahu imama, suka ce da shi kai ne liman, kana zalika lillahi rida, wannan aiki nasu abin yadda ne wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kharaja an amrihim kharij, idan wani mai bijirewa ya fita daga cikin wannan al'amari nasu, bita'an, da suka, ya ce bai yadda ba, au bid'a, ko ya kawo wani abu sabo, radduhu ila ma kharaj, za su mai da shi zuwa cikin abin da ya fita ya bari, ya koma cikin hanyar muminai. Fa in aba, in ko ya ƙi, aka ce kayi kayi kayi, ya ƙi, qataluhu ala ittiba'ihi ghayra sabilil mu'minin, za su yaƙe shi Akan bin sa wani hanyar muminai. Wa wallahu Allahu ma tawalla, sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai jibinta masa abin da shi ya jibinta ma kansa. Kaga Aliyu ne radiyallahu anhu ya faɗi wannan magana. To sai mala ya ce wa qafatun ma'an nas, tsaye-tsaye da za mu yi da wannan nas. Yatalakhasu hadha an-nass fi ma yali. Wannan nassi na Nahjul Balagha yana tattaruwa ya dunkule cikin abin da zai zo. Abu na farko, i'tirafu aliyin radiyallahu an bi khilafati thalathati alladhina qabla. Yardar Aliyu da khilafancin waɗannan mutane guda uku waɗanda suka gabace shi radiyallahu anhu. Shine a can yake cewa bay'ani alqawmu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umar wa Uthman. Kaga in bai yadda da cewa su khalifofi ba ne, da ba zai faɗi wannan magana ba. To yau wani magana ne, wani kare ne yake da daman da zai yi haushi ya ce a'a, dole ka yadda da cewa Aliyu radiyallahu an shine khalifa kai tsaye ba tare da shamaki ba? Ni ne kake wa faɗa, kuma kai abin da baka yadda da shi ba wanda yasa kake yin faɗan dan ni na yadda da shi. To kai wace magana gare ka? Ana fahimta? Na biyu, alhas, yankiya, bi adam ikhtiyar al-ghaib aw radd ash-shahid. Ali radiyallahu an ya yanke magana da rashin zaɓin wanda bai nan ko kuma maidawar wanda aka yi a gabansa. Duk mutumin da bai nan aka gama, ba shi da daman da zai kawo objection, ya kawo wani zaɓi ko tunani. Mutumin da kuma yake nan aka zartar, ba shi da daman da zai ce shi ma yana da opinion, yana da ra'ayi, saboda majority carry the votes. In mutane suka tattaru akan magana, kai baka da sauran magana. Kenan ashe yadda mutane suka tattaru akan waɗancan mutane, babu wani mutum da zai iya mai da wannan magana. Abu na uku, isbatu shura lil muhajirin wal ansar, tabbatar da shura, shawara tsakanin mutanen Makka ko ga mutanen Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma umarni aka bashi, wa shawirhum fil amr wa amruhum shura bainahum, shawari ne tsakanin su. Ashe wannan ya tabbatar da cewa khalifa a lokacin nan shawara akan yi sannan a zaɓe shi. Muna fahimta? Abu na huɗu, qitalul mariq, yaƙan duk wanda ya bijire. Idan aka tsaye da magana aka zaɓi shugaba, wani ya ce bai yadda ba, yana da sauyi, yana da ja, yana da ra'ayi, Aliyu da kansa radiyallahu anhu ya ce za a yaƙe shi. Anil hukm, a yaƙe shi daga wannan hukunci, ba da ibrami, bayan zartar da wannan hukunci, ka'inan man kan, ko ma wane ne wannan yadda ya kasance, a yaƙe shi. Ashe kenan da wannan magana za mu fahimci Aliyu radiyallahu an ya yadda da khilafancin waɗannan ko bai yadda ba? Ya faɗi wannan magana cikin wannan littafi. To ashe kaga duk mutumin da zai fito ya counter attack, ya faɗi wata magana wacce ba wannan ba, ko dai jahili ko daƙiƙi ko a'a wanda bai ma fahimci addini ba. Muna fahimta? Ba ma yadda da khilafancin su ba ma, a'a, salatuhu khalfa Abi Bakr. Aliyu radiyallahu anhu ya kasance yana bin su sallah. Duk waɗannan maganganun fa ba daga wurinmu ba ne muka ciro, a'a, daga littattafan Shi'an ne muke ƙoƙarin mu tabbatar. Saboda 'yan Shi'a suna ƙoƙarin nuna wa mutane cewa tsakanin Aliyu da kuma Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhum babu jituwa, wani abu bai haɗa su. To ni ko na tabbata duk mutumin da baka jituwa da shi, da wahala kai sallah a bayansa. To shi yana bin su sallah, kamar yadda za mu karanto daga cikin littafan Shi'a. Mala ya ce laqad kana al-khulafa'u asdiqa, khalifofi sun kasance abokanai ne na juna. Yudafi'u hadha an hadha, wannan yana karewa wannan.
Wa yu'thiru hadha li hadha, sannan wannan yana fifita wannan a kansa. In abu ya taso ya ba da jininsa, zai bayar. Idan abu ya taso ya fifita ɗan uwansa, zai fifita ɗan uwansa akan kansa shi. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim. Lidha najidu al-imam al-awwal 'inda shi'a. Shi yasa za mu samu liman na farko a wurin 'yan Shi'a shine wane ne? Ali radiyallahu an. Yusalli khalfa man tabarra'a minhu shi'a. Yana yin sallah a bayan waɗanda 'yan Shi'an suka ce ba ruwansu da shi. Shine wane ne? Abubakar radiyallahu an. Shine ma ya kawo bayani, ya ce wa huwa Abubakar Siddiq radiyallahu an. Shine Abubakar Siddiq, Allah ya kare sa da yadda. Fa hadha nassun sarih, ga wani nassi ƙarara, min kitabihim, daga littafin 'yan Shi'a, yadhkuru dhalika haythu yaqul. Littafin yana ambato yin sallar Aliyu bayan Abubakar radiyallahu anhum kamar yadda littafin yake cewa. Wannan magana ta zo a cikin Al-Ihtijaj na Tabarisi, sahifa falle na 94. Ga abin da yake cewa: sun maƙama, sannan sai ya tashi, shi Aliyu kenan radiyallahu an, wa tahayya lis-salah, yayi shirin sallah, wa hadara al-masjid, ya halarci masallaci, wa salla khalfa Abi Bakr, yayi sallah bayan Abubakar. Wannan nasu ya zo a cikin wannan littafi Al-Ihtijaj. Littafin mu ne ko na yan Shi'a? Na yan Shi'a. Ya tabbatar da cewa Aliyu radiyallahu anhu ya yi sallah bayan Abubakar radiyallahu anhum. To ta ina ne aka samu rashin jituwa har ma wasu ƙage-ƙagen ƙarerake na hadisan da ba su da asali a cikin littafan Shi'a, wai suna cewa Aliyu radiyallahu an ya kasance yana kunuti, yana la'antan su Mu'awiya da su Abubakar da Umar? A ina aka samu wannan? Wa Khalid ibn Walid yusalli bi janbi. Sannan Khalid dan Walid radiyallahu an shi kuma yana sallah a gefen Aliyu din, wa ma'ahu saif, tare da Khalid akwai takobi. Falamma jalasa Abu Bakr fi tashahhud, a lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya zauna zaman tahiya, nadima ala ma qal. Abubakar radiyallahu an sai yayi nadama wai akan abin da ya faɗa. Wa khafa fitna, ya ji tsoron fitina. Wa Arafa shiddata Aliyin wa ba'sa, ya kuma san tsananin Aliyu da kuma kamunsa. Wannan nassi 'yan Shi'a sun kawo suna ƙoƙarin nuna ƙiyayya da ke tsakanin Abubakar da Ali. Ni na datsi nassin ne, amma abin da suke cewa wai Abubakar radiyallahu anhu ya yi nufin ya kashe Aliyu radiyallahu anhu, sai ya je samo Khalid radiyallahu anhu, sai ya bashi kwangila. An fahimta? Sai ce lallai ina so duk yadda za a yi, idan Aliyu ya zo sallah ka aika da shi barzakh, ka kashe shi. Aka gama wannan shirin. Aliyu radiyallahu an, tun da dama wai ya san gaibi, kamar yadda suke cewa an sanar da shi gafa abin da Abubakar da Khalid suka shirya radiyallahu anhuma, don haka sai ya fito sallah a fusace. Da ya fito, Khalid na gefensa da takobi, shi kuma sai ya kabbara, sai ya sallah. Abubakar yana cikin zaman tahiya radiyallahu anhum, da ya fahimci fitina in ta faru ba za a iya magance ta ba, ana cikin zaman tahiyan sai ya karkato, sai ce wa Khalid, wannan magana da na baka na proposal ka bar shi, ka janye. An fahimta? A cikin sallah ba, cikin zaman tahiya. Shine nan suke cewa nadima alama qal, yayi nadamar abin da ya faɗa, wa khafal fitna, ya ji tsoron fitina, wa Arafa shiddata Aliyin wa ba'sa, ya san tsananin Aliyu da kamunsa, sai ya ɗan karkace ce da Khalid, to wannan abu da muka shawarta ka janye, ka share kawai, Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Umar, kai dariya kai ma. Ana fahimta? To ƙoƙarin shirya maganganu sai kuma magana ta zanto a kansu. Tunda in har Aliyu radiyallahu anhu an sanar da shi irin wannan kitifi da wai aka ce an shirya, kai yanzu kai ne wai kake da labarin mutum kai yana targetin naka, an ce ya ɗauki makami jira yake ku haɗu, har aka sanar da kai, kai za ka jira sai kun haɗu ɗin? To in ka tsaya jiran ku haɗu, ai da kai da shi uwar wani za ta haifi wani. Tun da ka samu labari, me za ka yi? An fahimta? To tun da har ya samu labari, sauraron me zai? Har ya bi su sallah, aka yi sallama, sannan sai Abubakar ya karkace ya faɗi wannan magana radiyallahu anhum. Kaga ashe za mu fahimci, shi yasa muke cewa kamar da Sheikhul Islam ya faɗa rahmatullahi alaihi, la yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli wal muru'a. Dan shi'a na duniya gaba ɗaya, ka lura, ba zai ansa sunan shi'a ba sai ya rasa hankali, ya rasa mutunci. Saboda in kana da hankali, kai ne aka ce wane na neman ka ya kashe, ka samu labari kuma har Allah ya kawo ka wurin wane cikin shirinka, za ka tsaya sai ya tasan maka ya kashe ka? To ina magana hankali ana? To mu koma gaba. Tazwijuhu ibnatahu Umma Kulthum li Umar. Ali radiyallahu an ya auren ma da Umar iyassa mai suna Ummu Kulthum radiyallahu anhu. To ina so zan dan koma da ku wani wuri baya kaɗan. Idan ba ku manta ba, mun karanto Niqmatullahi Aljazairi ya ambato a cikin littafinsa Al'anwarun Nu'maniyya cewa suna da hafloli, ma'ana walimomi da suke yi. Akwai yau idil annahr da kuma idul fitr da kuma yawmul jumu'a da kuma yawmul ghadir. Yani suna yin idi karamar sallah da babba, da sannan suna gangami ranar juma'a da kuma yawmul ghadir. Yawmul ghadir shine suke cewa ranar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tara mutane ce hadha wasiyyi wal khalifatu min ba'di, wannan shine abin wasu cina sannan khalifa a bayana. Sannan sai aka samu suna da idi na biyar, shine ihtifal bi maqtali Umar, wato gangami da walimar ranan kashe Umar. In ba ku manta ba, mun karanto, mun ce ranan yaushe ne? 9 ga watan Rabi'ul Awwal suna yin gangami. To ina son ɗan datsi nassin da ya zo a cikin Al'anwarun Nu'maniya na Niqmatullahi Aljazairi, kamar yadda Malam Ibrahim ya ce a canza sunan, maimakon ni'ima ya koma niqma, dan ni'ima ita ce ni'ima, niqma kuma azaba. An fahimta? To ga abin da ya kawo, ina son nuna muku yadda suka ɗauki Umar bayan Abubakar, dan sun ɗauki cewa Umar kafiri ne, kafircinsa ma ya fi na kafirai girma. Ga abin da suka ce, wai Allah ya ce a wannan rana, zan fidda ku daga littafin nan, zan karanta wancan sannan mu koma wannan. Wai Allah ya ce duk mutumin da ya yalwata wa iyalinsa a ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal, ran da aka kashe Umar kenan radiyallahu an, to ranan ga wai abin da Allah ya ce subhanahu wa ta'ala: wa alaitu ala nafsi, wai Allah ya ce na rantse da kaina kuma akan kaina, bi'izzati wa jalali wa uluwi, na rantse da ɗaukakata da gawurtata sannan da kuma matsayina, fi rafi'i makani, a maɗaukakin wurina, anna man wasa'a fi dhalika al-yawmi ala ahli, don mutumin da ya yalwata ma iyalinsa a wannan rana. Wace rana ce malamai? Ranar 9 ga watan, ranar da aka kashe wa kenan, domin ranar suke ɗauka rana ne ta idi babba. To wai duk mutumin da ya siyo nama aka canza miya, Allah ya yi rantsuwa yana cewa wa qaribi, ya buɗa wa makusantansa, la'azidanna fi malihi wa umri, Wallahi zan ƙara masa dukiya, sannan zan ja masa tsawancin kwana. Idan zai shekara 50, zan ruɓanya masa 50 ya yi 100. Idan kuma ya kashe 50 ne, zan ƙara mai 50 ya samu 100. An fahimta? Wala u'tiqannahu minan nar. Wallahi duk mutumin da yayi walima da wannan rana ta kashe Umar radiyallahu an, zan yanta shi daga wuta. Wala aj'alanna sa'yahu mashkura. Wallahi da sannu zan sanya aikin sa abin godewa. Wa dhanbahu maghfura. Zan sanya zunubinsa gaba ɗaya yafaffe ne, an yafe masa. Wa a'malahu maqbula. Zan sanya ayyukansa abin ansuwa ne zuwa gare ni. Wai bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gama wannan magana, don duk wannan magana wai wahayi ce fa Allah ya yi masa, kamar yadda shi Niqmatullah ya ambato a cikin Al-Anwarun Nu'maniyya. Bayan ya gama wannan magana, sun maqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sai ya tashi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fadakhala baita Ummi Salama, sai ya shiga gidan Ummu Salama, Hind bintu Abi Umayya asalin sunanta kenan. Kaga saboda kin Aisha ma radiyallahu anha bai shiga gidanta ba, saboda suna kiranta Ummu Shurur, uwar sharri suke kiranta, ko kuma shaitana, shaidaniya. To saboda kinta ma ba a ce ya shiga gidanta ba. An fahimci wannan? Sannan kuma galibi za ka duba tsakanin Ummu Salama da Aisha radiyallahu anha, wace ce tafi wata riwayan hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam? To kaga inda abin gaskiya ne, ita ya kamata a ce an samu. Amma saboda kinta da ya tashi sai ya shiga gidan Ummu Salama. To a saurara. Faraja'at an Ummu Salama, sai ta dawo ta bar Annabi alaihi salatu wassalam. Ga abin da take cewa: wa ana ghairu shakkin fi amri shaykh thani, ni kuma ban taba tantama ba a cikin al'amarin shehin nan na biyu. Waye wannan? Umar. In ka an ce ash-shaykh al-awwal, wa kenan? Ash-shaykh ath-thani, ash-shaykh ath-thalith. In ka an ce ar-rabi', Muawiya kenan radiyallahu anhu. A Aliyu ai shi babban mutum ne a wurin su radiyallahu anhu. Kaga shi ne ya kamata ya zama rabi', amma kan ash-shaykh ar-rabi' Muawiya kenan radiyallahu anhu. Don haka sai wai take cewa ban taɓa shakku cikin al'amarin shehin nan na biyu ba. Wai in ji wace take wannan magana? Ummu Salama radiyallahu anha. Hatta ra'aitu, wai har sai da na gashi shehin nan na biyu. Waye wannan kenan? Radiyallahu an. Ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya rasu, qad fataha shar, sai da ya buɗe babi na sharri. Wa'adal kuf, ya dawo da kafirci kamar yadda yake. Walirtidad, ya dawo da ridda, yasa don mutane suka yi ridda gaba ɗaya. An addin, daga addini. Wa harrafa alquran, sannan ya jirkita alqur'ani. Wannan magana tana cikin Al'anwarun Nu'maniyya. Muna fahimta? Kenan a wannan nassi Umar radiyallahu an musulmi ne a wurin 'yan Shi'a ko kafiri ne? Sannan ɗan aljanna ne ko yana ma cikin wuta yadda suka ce yanzu? Saboda kafiri ai bai shiga aljanna. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu. To mu koma kan karatu littafi, mu koma wajhu shaba. Tazwijuhu ibnatahu Umma Kulthum li Umar. Duk da kafircin nan na Umar radiyallahu an, Aliyu kuma sai ya ɗauki diyarsa mai suna Ummu Kulsum kuma sai ba Umar aure. A'a, shin ba Allah ba ne subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tunkihul mushrikina hatta wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau? Ko ba haka ba ne? Mushriki ba a bashi aure. Amma kuma sai ya zama gashi Aliyu sai ya ɗauki diyar duk da kafircin Umar ɗin nan, ya ce kai ga diya ta ka aura, kuma shi ya yarda da kafircin nasa. Akwai tufka da wala koko babu? To amma za mu ji murtanin da yan Shi'a suka mayar akan wannan magana. Malace la namtari, ba mu tantama, an ga wurin ko? Wala nadda'i, ba mu iqrari fi ma zakarathu kutubu Shi'a, cikin abin da littafan 'yan Shi'a suka ambato, min anna Aliyan, Cewa Aliyu radiyallahu an zawwaja ibnatahu min Umar, ya aura ma da Umar diyarsa. Fa hadha Kulaini, wannan Kulaini ne, Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini, yarwi an Muawiya ibn Ammar, yana rawaitowa daga Muawiya dan Ammar, an Abi Abdullah, daga Abu Abdullah. Ainun ɗin nan nace muku me ma'ananta? Alaihi salam. Qal, wai Muawiya dan Ammar ya ce, sa'altuhu anil mar'ati almutawaffa anha zawjuha. Na tambayi Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq game da hukuncin matar da mijinta ya rasu. Ta'taddu fi baitiha aw haythu sha'at. Shin za ta yi ta kaba a gidanta ne a ɗakinta ko duk inda ta so? In ji Muawiya ibn Ammar ya tambayi wane ne? Abu Abdullah. Qal, sai Abu Abdullah ya ce, bal a'a, haisu sha'at, inda ta so za ta yi ta kaba, ko a gidanta da mijinta ya rasu ya batta, ko ta koma gidan iyayenta. Sai ce, inna aliyan salawatullahi alai, lallai Aliyu radiyallahu an, lamma tuwfiya Umar, a lokacin da Umar ya rasu radiyallahu an, ata Umma Kulthum fantalaqa biha ila baiti, ya zo ya ɗauki ɗiyarsa Ummu Kulthum ya tafi da ita gidansa shi Aliyu. Kenan wannan magana za mu fahimci Ummu Kulthum ɗiya ce ga wane ne? Sannan mata ce ga wane ne? Umar radiyallahu anhu ya rasu ya batta ko ta rasu ta bashi? Da ya rasu ya batta, wane ne ya zo ya ɗauki abinsa? Aliyu radiyallahu anhu. Kenan aure aka yi koko ba aure ba ne? Wannan magana cikin littafan waye muka samu? Littafin Shi'a, abin furu'ul Kafi, a ciki aka samu wannan magana. Ana fahimta? Bal kai ba ma wannan ba. Wa hunaka nassun ghairu hadha, akwai wani nassi daga littafin yan Shi'a wanda ba wannan ba, yu'akkidu hadha ziwaj, yana ƙarfafa wannan aure. Fa hadha Ahmad ibn Abi Yaqub, wannan Ahmad ne ibn Abi Yaqub, yadhkuru fi tarihi, yana ambatowa a cikin littafinsa mai suna Tarikh, ana kiran shi Tarihul Yaqubi. Ya zo magana ta zo a cikin sahifa falle na 165, yana cewa wa fi hadhihi sana, a cikin wannan shekara, khataba Umar ila Ali ibn Abi Talib Umm Kulthum bint Ali. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu sai ya nemi auren Ummu Kulthum daga Aliyu ɗan Abi Talib, ita kuma ɗiya ce ta Aliyu. Ana fahimta? Wa ummuha, mahaifiyarta ita wace ce? Ummu Kulthum, Fatimatu binti Rasulillah, ko kuma mu ce Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato mahaifiyarta ita ce Fatima diyar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqal Ali, sai Aliyu ya ce da wane ne? Da Umar, dan shi ya nemi auren ko, radiyallahu anhuma, innaha saghira, ai karama ce ita. Faqal, sai Umar ya ce, inni lam urid haisu dhahab. To kai inda tunaninka ya tafi, ni ba nan ma na tafi ba. Na san karama ce na nemi a bani, amma inda kai kake hange ni kuma ba nan na hanga ba. Kun fahimci Hausan ko? Fatazawwajaha, sai Umar ya aure ta. Ita wace ce? Radiyallahu anhu. Mun ce mahaifiyarta wace ce? Fatima radiyallahu anhum. Mun ce wannan magana ta zo a cikin littafin su wane ne? Yan shika, sunan littafin Tarihul Yaqubi. An fahimci wannan? Wa amharaha, sai yayi mata sadaki, a share mimun ɗin nan na biyu, 10,000 dinar, sai ya bata sadakin dinari 10,000. An fahimci wannan? Waqafatun ma'an nas, za mu yi ɗan tsaye-tsaye tare da wannan nassi da ya zo a cikin Tarihul Yaqubi. Nastawqifu min hadha an-nass umuran ahammuha, za mu nemi tsayuwa akan wasu al'amura daga cikin wannan nassi. Mafi mahimmanci, wafatu Umar radiyallahu an. Nassin ya nuna mana Umar ya rasu ko?
Wal halu anna Umma Kulthum zawjatullah. A lokacin da ya rasu, Ummu Kulthum matarsa ce, don ya rasu ya batta. Haka ne ko? Na biyu, dhikru riwayati thaniyati mablagh al-mahr. Riwaya ta biyu da ta zo a cikin Tarihul Yaqubi ta ambato gwargwadon sadakin da Umar ya ba da don auren Ummu Kulthum. Mun ce ya ba da nawa? Dinari nawa? 10,000. Allazi amharaha Umar, wannan sadaki da Umar ya ba da don auren Ummu Kulsum radiyallahu anhu. Kenan aure aka yi ko ba aure aka yi ba? A ina muka samu tarihin wannan auren? A cikin littafin 'yan Shi'a. An fahimci wannan? To amma saboda ƙin Allah sai ya zo a cikin wasu daga cikin littattafan Shi'a an samu wato suna cewa na farko dai in ma sun yadda da auren nan, to Aliyu ya yi wannan auren ne don taƙiyya. To ina jarumtan Aliyu ɗin na radiyallahu an da ƙarfinsa da karshasinsa, har kuma a cikin Furu'ul Kafi na Kulaini ya ambato wa Arafa shiddata Aliyin wa ba'sa. Abubakar ya san tsananin Aliyu da kuma kamunsa. Duk ina wannan tsananin da ƙarfin da jarumta, kuma ka ɗauki ɗiyarka ka baiwa wanda baka san sa saboda tsoronsa. Hankali zai ɗauki wannan magana? Ɗaya kenan. Abu na biyu, sai suka ce to ai yadda abun ma yake, Ummu Kulsum ɗin nan a lokacin da Umar ya matsa ya matsa, wai sai ya amfani da ƙarfinsa. Kun san Abbas ko radiyallahu an? Abbas waye ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kawunsa ne radiyallahu an. Wai yana riƙe da makullan Ka'aba. Umar kuma a lokacin shine khalifa radiyallahu an. Sai ya je intimidating Abbas, ya ce to wallahi ka gaya ma ɗanka Aliyu na nemi ɗiyarsa Ummu Kulsum ya bani ita yaƙi, idan a matsayinka na kawu baka sanya baki an bani ita ba, to zan ansha wannan khidma da kake na ɗakin Ka'aba, zan anshi makullan ba wani. Wai waye ya faɗa wa wannan maganan? Umar ya samu wa Abbas ya faɗa masa wannan magana, don dama yana da babban kujera, shine khalifa a lokacin nan. To ka duba zagin 'yan Shi'a ga sahabbai, har ma mutanen gidan Annabi sallallahu ba su bari ba. Shin kana nufin Abbas radiyallahu an don wannan magana ya gwammace ya ce a'a, bari ya bi abin da Umar yake so, ko da ya san ba haka ba ne? Wai saboda tsoron kada an shi makullin Ka'aba? Shikenan sai ya je ta so Aliyu a gaba radiyallahu anhuma, ya hura mai wuta, ya hura mai wuta. Sai Aliyu ya ce to shikenan ba matsala, ba dai Umar ba ne, eh radiyallahu an, Ummu Kulsum ko to an bashi ita. Sai ya tura Aliyu, sai ya tura Najran. Najran sunan wani ƙauye ne tsakanin Makka da Madina. Sai ya umarci wata aljana mai suna Sahaifa bintu Jaririya, ya ce mata ta zo, ina neman ta. In ji waye ya tura? Ali radiyallahu an. Sai wannan Bayahudiya, sannan kuma aljana, aljana ce cikin Yahudawa, Ali ya tura maza ta zo. Sai ta zo ta gurfana ta ce kaza ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma ya ja kwana, gani na zo. Sai ya ce wannan ya matsa an bashi ɗaya ta Ummu Kulsum, amma abin da nake so da ke, ki zo ki zama sura irin ta Ummu Kulsum, zan ɗauke ki dan kawo Umar aure. Don haka sai ta ce sam'an wa ta'a, na ji na yi biyayya. Sai ta zama sura irin ta Ummu Kulsum. Don haka sai aka aura ma Umar wannan aljana mai suna Sahaifa bintu Jaririya daga Najran, wacce take ba Yahudiya ce, amma ba ainihin Ummu Kulsum ɗin Aliyu ba ne. Don haka Aliyu radiyallahu an sai ya ɓoye ɗiyarsa a cikin jikka har sai da aka kashe Umar, sannan sai ya fito da abinsa ya bayyanar da ita. Wannan yabo ne ga Aliyu ko zagi? Ana fahimta wannan magana? To sannan na uku, kamar yadda zuwa cikin Alfuru min Alkafi, wai an tambayi Abu Abdullah, to shin ga kafircin Umar, ga kuma Aliyu ya ɗauki ɗiyaya ba? Sai ce za ka farjun ghusibna, wannan wani farji ne wanda aka ƙwace mana shi da ƙarfin tsiya. Zalika farjun ghusibna, farji ne da ƙarfin tsiya aka ƙwace mana shi, ba yadda muka iya, aka zo aka fi ƙarfin mu, aka shirya kitifi da gunzugulu aka anshi yarinyar nan. An fahimci wannan magana? Karfa ku manta maganan auren nan Tahdhibul Ahkam na Tusi ya kawo. Sannan Furu' min al-Kafi na Kulaini ya kawo. Al-Istibsar na Tusi ya kawo maganan wannan aure. Ash-Shafi lil Murtada ya kawo wannan magana cikin sahifa ta 116. Sannan Tanzihul Anbiya na Murtada din har wa yau ya kawo wannan magana a cikin falle na 141. To duk ina ne aka zama da cewa Umar ya aure aljana sannan ba Ummu Kulsum ya aura ba? Wai fa duk dai gudun Umar ne yasa ake neman mafita, radiyallahu anhu. To mu koma kan wacce tasmiyatuhu ba'd auladihi bi asami al-khulafa'i thalatha. Kai ba ma haka ba, Ali radiyallahu an ya sanya ma ƴaƴayensa sunan khalifofin nan guda uku. Wa mimma asbatahu kutubu shi'a, yana daga cikin abin da littafan Shi'a suka tabbatar, anna Ali radiyallahu an, cewa Aliyu Allah ya kara masa yadda, samma ba'd auladihi bi asma'i ha'ula'i al-khulafa'i thalath, ya sanya wa wasu daga cikin yaransa sunayen khalifofin nan guda uku. To in ɗan Shi'a yana da hankali, ta ina ne aka samu ɓaraka tsakanin Aliyu da Umar da Abubakar da Usman? Aliyu ya yarda da cewa khalifofi ne, radiyallahu anhu. Aliyu ya bi su sallah, radiyallahu anhu. Aliyu ya ɗauki ɗiyarsa ya baiwa Umar aure, radiyallahu anhu. Aliyu yanzu ya ɗauki yaransa ya sanya masa sunayen waɗancan mutane. To shin akwai ƙaunar da ta wuce haka? Idan abota ko amintaka ta yi amintaka tsakaninka da mutum, ba kakan sanya wa ɗanka sunansa ba, ko shi ya sanya wa ɗansa sunanka? Shin ba danƙon zumunci ke kawo wannan ba? To ina ne aka samu baraka? Mu koma kan nas. Fa hadha Ahmad bin Abi Yaqub, wannan Ahmad ne dan Abi Yaqub, ya kawo cikin littafinsa mai suna Tarihul Yaqubi, ya kawo cikin babi na khilafatu Amirul Mu'minin, sahifa falle na 193. Yadhkuru fi tarihihi qa'ila, yana ambatowa cikin littafinsa yana cewa bi anna Aliyan alaihi salam, cewa Aliyu samma ba'd abna'ihi bi asma'il khulafa'ir rashidin thalatha, ya sanya ma wasu daga cikin yaransa sunayen khalifofin nan shiryayyu guda uku. In dai ka ce Aliyu radiyallahu an ya yadda da khilafancin su dan taqiyya, to ai ba zai sallah bayan su dan taqiyya ba. In ko yayi sallah bayan su dan taqiyya, ba ko zai ɗauki diyarsa ya baiwa kafiri aurenta ba. In ko yayi haka, to ai ba zai ɗauki yaransa ya sanya ma kafirai suna ba, tunda duk kafirai ne a wurin ku waɗannan mutane. Kamar Usman radiyallahu an, abin da suke cewa wai ya bayyanar da musulunci ya ɓoye munafinci, dan munafiki ne babba. Wa kana mukhannatha, kuma ya kasance mutum ne mata maza, wai wasa ma ake zuwa a yi da shi, saboda yana da farjin mata yana da kuma azzakarin maza. Sannan saboda kinsa suka ce ƴaƴayen nan Ruqayya da Ummu Kulsum ba ƴaƴayen Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, agola ne gidan Annabi, ba ƴaƴayensa ba. To amma duk da waɗannan sifofi na mutanen nan, ya zama da cewa imamin ku na farko wanda ma'asumi ne bai kuskure kuma ya ɗauki sunayen kafirai ya sanya wa ƴaƴayensa, kuma kai ɗan shi aka kasa gane wannan magana. Yanzu kai ka sanya wa ɗanka John ko Peter ko Jacob, me yasa? A to kuma kafirai ne a wurinku, kuma ya ɗauki sunan kafirai ya sanya wa 'ya'yansa. Malamai, kuna fahimta kuwa? Mu koma kan karatu. Na farko shine Abubakar, ɗaya daga cikin 'ya'yan Aliyu kenan radiyallahu an. Wa ummuhu Laila bintu Mas'udin al-Hanzaliyya min Bani Tamim. Mahaifiyarsa ita ce Laila diyar Mas'ud daga Banu Hanzala, daga kabilar Banu Tamim. Na biyu wa Usman, sannan akwai Usman. Wa ummuhu Ummul Banin, mahaifiyarsa ita ce Ummul Banin, uwar maza, bintul Haram al-Kilabiyya, diyar Haram daga Banu Kilab, kabila ce. Sannan wa Usmanul Asghar, akwai Usman kuma ɗan ƙanƙani. Wa ummuhu Asma bintu Umais al-Khusamiyya, mahaifiyarsa ita ce Asma bintu Umais al-Khusamiyya, mutumin ne kabilar al-Khusam. Kaga duk waɗannan sunaye ne na waɗancan mutane. To an kafirai ne, yaya Aliyu zai sanya wa ƴaƴayensa sunan kafirai radiyallahu anhu? Waqafatun ma'an nas, yar tsayuwa gajera tare da wannan nas.
Yuwaddihu hadha an-nass ma yali. Wannan nassin yana bayanin abin da zai zo. Ar-ribatul wathiq, danƙon zumunci kullalle, baina aliyin wal khulafa'ir rashidin, tsakanin Aliyu da khalifofin nan shiryayyu, hatta laqad awsalahu dhalik, kai har wannan ya kai Aliyu ma radiyallahu an ila tasmiyati abna'ihi bi asma'ihim, zuwa ga sanya wa ‘'ya'yayensa suna da sunayen waɗannan khalifofi. Kaga ko in zama bai kyau ba, babu yadda za a yi wannan ya faru. Kai ba ma haka ba, tamannihi al-maut ala ma mata alaihi Umar radiyallahu anhu. Aliyu ya yi burin ya rasu a irin hanyar da Umar ya rasu radiyallahu anhu. Duk waɗannan maganganu ba maganar da muka ɗauko daga littafin. Min al-ma'lumi jidda, abu ne sananne ƙwarai, annabna barza'atil himar, ɗan ‘yar mai birgima irin ta jakai. Wannan magana ce in Balarabe ya nufi ya zagi ka sai ce yabna barza'atil himar, ya kai ɗan ‘yar mai birgima, wato a yaran mu ‘yar gidan taƙi zama yadda muke cewa. An fahimta? Aba Lu'lu'atal Majusi, Abu Lu'lu'al Majusi huwa alladhi ta'ana amiral mu'minin radiyallahu anhu, shine wanda ya caki amirul mu'minin, wa kenan? Umar radiyallahu anhu. Fadakhala alaihi ibna ammi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ƴaƴayen kawun Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai suka shiga, su ne Ali ibn Abi Talib wa Abdullahi ibn Abbas da kuma Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Kun ga Abu Talib da Abbas dukkan su ‘yan uwa ne ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Aliyu da Abdullahi ibn Abbas sai suka yi maza suka shiga gidan Umar radiyallahu an. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas sai ya ce radiyallahu an, in kaga radiyallahu an wannan daga wuri na ne, su ba su sawa. Fa sami'na sauta Ummi Kulthum binti Ali ibn Abi Talib, sai muka ji sautin Ummu Kulthum ɗiyar Aliyu ɗan Abi Talib. Wannan magana ya zo a cikin Kitabun Shafi ne li'alamil Huda, sahifa falle na 161. Kaga wannan riwaya ajiba, fasami'na sauta Ummi Kulthum binti Ali ibn Abi Talib, sai muka ji sautin Ummu Kulthum ɗiyar Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu an. A gidan wane ne? A gidan Umar. Su sun shiga a lokacin da aka yi masa menene? To in ba aure ba ne ya kaita, to me ya kaita? Shine abin da za mu tambaye yan Shi'a. Ana fahimta? Kaga wannan riwaya ma ta tabbatar da auratayyan kenan. Sai tana cewa wa Umara, wannan ana kiran shi nida'un nudba, kira ne na mai jin zafi da karsashi. Kaga yadda ta ga mahaifinta ya ɗauki Umar saboda so da ƙauna, bata ma ce ya Umar ba, sai ta ce wa Umara, ya'ani kira duk wanda ya ji ya san akwai zafi da miki a cikin rai, wayyo Umar ɗina radiyallahu anhu. Kaga in zama bai daɗe ba ta wannan ba. An fahimci wannan? Wa kana ma'aha niswatun yabkin, tare da ita akwai wasu mata da suke kuka. Fartajjal baitu bil buka, sai gida ya raurawa, ya girgiza, ya cika da kuka. Faqala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma sai ya ce, fa wallahi, na rantse da Allah, laqad kana islamuka izza. A share hamzan nan a mai da shi shadda da fathatai. Haƙiƙa musuluncinka ya kasance ɗaukaka ne, wa imaratuka fatha, sannan jagorancinka ya kasance buɗi ne, wa mala'tal arda adla, sannan ka cika ƙasa da adalci. Wai wa yake faɗi wannan magana? Abdullahi ibn Abbas. Wa yake gaya ma? Umar dan Khattab. Umar a lokacin an cake shi yana kwance akan katifar mutuwa radiyallahu anhum. Faqala Umar, Umar sai ya ce radiyallahu an, atashhadu li bidhalika ya Ibn Abbas? Yanzu kai ne zaka yi mani wannan shaida ya Ibn Abbas?
Ka ce musulunci na ya zama ɗaukaka ga musulunci, sannan shugabanci na buɗi, kuma na cika ƙasa da adalci. Kai ne kake gaya min irin wannan daɗaɗɗen maganganu? Qal, rawi sai ya ce, fa ka'annahu kariha shahada, kamar Umar ya kyamaci wannan shaida don ba su san yabo. Domin yabo in yayi yawa sai yanzu nan kuma ya lalata aiki, sai zama riya. Kaman baya so, a don Allah ka daina gaya min wannan. Fatawaqqaf, sai shi kuma ya shiru. Waye ya shiru? Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Faqala lahu Ali alayhi salam, sai Aliyu ya ci, don dama mun ce tare suka shiga ko? Qul na'am, Abdullahi dan Abbas, ka ce eh, za ka yi ma Umar wannan shaida, lallai za ka yi masa shaida da cewa musuluncinsa ɗaukaka ne, shugabancinsa buɗi ne, sannan kuma ya cika ƙasa da adalci. Ka gaya masa za ka yi masa wannan shaida. Wa ana ma'ak, ni ma ina tare da kai, ni ma haka zan faɗa. Faƙala na'am, sai ya ce eh, wannan magana haka take, babu tantama a cikinta, ba kuma wanda zai yi tantama sai munafiki, sai bauɗaɗɗe, sai zautatte. Walamma ghusila Umar, a lokacin da aka wanke Umar radiyallahu an, wa kuffin, aka sanya masa likkafani, wa sujjiya bi thawbi, aka nade shi da tufafi. Nazara ilaihi Aliyun alaihi salam, Aliyu sai ya dube shi bayan ya cika kenan. Faqala, sai ya ce, in ji Aliyu radiyallahu an, ma ahadun ahabba ilayya. Wannan ma ana kiranta alhijaziyya, tana aiki irin aikin wato kana wa akhawatiha. Ma ahadun ahabba ilayya, wallahi babu wani mutum wanda ya fi soyuwa zuwa gare ni, an alƙallaha bi sahifa, in haɗu da Allah da irin wannan fiska, min hadhal musajja, fiye da irin wannan mutum da ke ɗaure a cikin wannan tufafi. Bi ma'ana, wallahi ban taɓa burin in je wa Allah da wata fiska ba fiye da irin fiskan wannan mutum da ke naɗe yanzu a cikin likafani. Sai na ji wani goloƙon bafaje raba shi da aho ya ce jidali ne, Allah sa jidalin ya kama ka. Wai da ya zo wannan wurin, shi bai ma san daga cikin littafin su muka ɗauko wannan magana, sai ce wai kaji, wai har Aliyu yana cewa wai shi yana burin ya yi mutuwa irin ta Umar. Sai wani ya ce Allah ya isa. Ta littafin ku ne faɗi wannan magana, ba mu ka faɗa ba. Ana fahimta wannan magana? To waqfatun ma'an nas, yar gajeruwar tsayuwa tare da wannan nas. Yu'khadhu min hadha an-nas, za mu rairayo mu cirato daga wannan nassi. Na farko, isbatu zawjiyyati Ummi Kulthum li Umar radiyallahu anhum, tabbatar da auratayyan Ummu Kulthum ga Umar, ko dan Shi'a yana so ko da yaƙi, aure ya riga ya tabbata tsakaninsu. Na biyu, jaza'uha, kokawansa ta ita, wa wala'uha, da kuma damuwanta, li faqdihi radiyallahu an, saboda rashin sa da ta yi. Domin mun ce ta ce menene? Wa Umara, ya Umar dina. Kaga in ba wanda kake ƙauna ba za ka yi mishi wannan magana ba. Na uku, sana'u Aliyin radiyallahu anhu alai bil jamil. Ali radiyallahu an ya faɗi kyawawan maganganu na yabo akan wane ne? Umar radiyallahu, har ma yayi burin ina ma ya haɗu da Allah da fiska irin ta waye? Umar radiyallahu anhu. Abu na huɗu, raja'uhu an yakuna misla. Aliyu yayi burin ya zama irinsa, irin shiwa radiyallahu anhum. Wa hadha i'tirafun min, wannan kuma yadda ne daga shi Aliyu radiyallahu an, bi anna Umar afdala minhu radiyallahu anhuma, cewa Umar ya fisa. Kun san dalili? Bari mu ɗauki alhujja al-aqliyya. Kai ne nace kai wani ina ma dai Allah ya sa in zama irin ka. Tsakanin ni da kai kenan waye fa wani? Ba mu ji ba. Yawwa, kai ne nace kai wani ina son Allah dai ya sa in zama irin ka. To inda baka fi ni ba, na nemi Allah ya maida ni irin ka.
To ya ce ina fatan babu wanda nake kwaɗayin in haɗu da fiska irin tasa a gaban Allah irin wannan mutum da ya kwanta. To inda bai fi shi ba, bai ga abin da ya gani ba, ya wannan burin? Misali na biyu, kai ne ana magana sai ka ce na ce za ka yi ɗaga ƙarfen, sai ka ce sai na ce da kai wani iri kuma ni ma na ɗaga ƙarfen bare Zaidu, da ni da Zaidu wa ya fi wani kenan? Zaidu, tunda ashe ni ban kai Zaidu ba. An fahimci wani magana? Ashe kenan da nassi na maganan Ali radiyallahu an kenan Umar ya fisa. Idh insan, domin shi mutum ya tamanna an yuhadhiya man huwa a'la min, yana so ne ya daura da wanda ya ɗaran masa, la man huwa duna, ba wanda yake ƙasa da shi ba. Bari buga maka misali ƙarara, al-hujja al-aqliyya. Mutum ne ka zo talauci ya ishe ka, sai kana cewa kai ni wannan rayuwa wallahi da ma dai in mutu. Misali, sai ka ji wannan kusa da kai ce to in an dai Allah ya ma cikawa da annan litago wannan ta riganka ta jikinka ka bani. Kai da shi waye fi wani? Ana fahimta? To da'iman shi mutum yana burin ya koyi da na sama da shi ne ko ya koyi da na ƙasa da shi? Saboda in kai koyi da na sama da kai ka ci gaba, amma in kai koyi da na ƙasa da kai kayi me? Kayi baya. To abinda Aliyu kenan ya radiyallahu anhu, kenan za mu fahimci Umar radiyallahu anhu yayi me? Ya fi Aliyu radiyallahu anhuma. To za mu rasa aya a nan, in Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ararrai za mu fara shiga ainihin maudu'in wannan littafi inda aka yi gamayya tsakanin 'yan Shi'a da kuma Yahudawa. Za mu dinga ɗaukan gaba ɗaya bayan ɗaya. Sannan kafin in rufe, 'yan uwa daga Zaria, ina samun saƙonni na alkhairi kuma ina muku fatan alkhairi. Akwai Malam Ahmad da ya turo ainihin wasiƙa, na san zai ji ni insha Allah. To wasiƙar kamun muna nan mun karanta, kuma muna addu'a wa wannan baiwar Allah da ka nemi wato ainihin a yi mata addu'a. Muna fata abin da take nema Allah ya datar da ita. Sannan kuma kunnuwanmu muna sauraron ka, ko mai al'amarin ya kai ya ƙara, to ina fatan ka yo mani saƙo ko ka buga mani duk irin halin da aka tsinci kai a ciki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salis Dawud mai niqab ya kawo a tallata ma 'yan uwa, ya ƙunshi abubuwa da dama. Daga ciki zaka ga yadda shehunan Shi'a suke yin muta, domin a cikinsa akwai wani daga cikinsu wanda ya je yana mutu'a. Sannan abinda yadda suke yi idan suna mutuwan, ashe ɗauka suke yi a Iran da Iraq da dai inda suke. Duk wanda yake mutu'a da wata sai ɗauke ta ga yadda ya ga yadda ya sai tura ma wannan, shi ma wannan sai tura ma wannan, duk iya mutu'an da yake yi suna ɗauka. To sai ya zama da cewa ɗaya daga cikinsu wayarsa ta faɗi, kuma ga hotunan mutu'an da ya dinga yi da matayen mutane. Sai wani ya tsinta ya kira shi ya ce zai bashi $5,000, ya ce a'a, shi wannan sai ya fallasa wannan abu. To a ciki duk za a ga waɗannan abubuwa yadda suke mutu'a. Sannan a cikinsa za a ga yadda 'yan Shi'a suke yin sallar janaza, sallar gawa da kuma wanke ta. Sannan a cikinsa za a ga yadda suke azabtar da Ahlus Sunna a ƙasashen Iraki da Iran da kuma Suriya da sauransu. To yana da kyau maimakon ka sai fama-faman Hausa, waɗannan abubuwa ya kamata ka siya, ka tallata da'awar, ka yaɗa ta, sannan ka kai wa yaranka su ga illar Shi'a, ka kyamatar da su Shi'a, kai ma ka ba da gudunmawa. Sannan abu na biyu, akwai littafin da ɗan uwa Malam Omar Gomau ya rubuta akan mutu'a zina ce ko aure. Shi ma an tallata wannan. Yana da kyau jama'a ku siya, ku baiwa yara matayenku su karanta. Maimakon littafan Hausa da za a je a ta karantawa, sai ta karanta ta ga illolin mutu'a, ta iya gane mutu'a zina ce ko ba zina ba. Amma idan aka ce za a zo a kawo littafi, za a buga a sa kuɗi, kuma ku maimakon ku tallata da'awar sai ya zama da kowa ya shiru. To gaskiya ina tunanin bai dace ba. Ka shiga ƙauyuka ka ga yadda 'yan shi'an nan suke yaɗa ƙaryarsu da kuɗi da menene da juriya da tsayuwa da waye, abin da suke kenan. To kai ko ba za ka kalla ba, ko ba za ka kalla ba, to ka siya ka ba wani. Kuma ni na san akwai bawan Allah da muke tare da shi a nan, irin waɗannan kasusuwa haka yake jida, ya jidi 100, 200, 300, 400, ya yi ƙauye da su.
Muna tare da shi ana. To kuma sai ku yi wannan taimako ne idan kun yi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka sunna kuma ya dankwafar da bid'a, ya kuma ba mu juriya da kuma tsayuwa da sabati akan sunna, ya kuma anshi rayukanmu akan sunna. Akwai wani bawan Allah mai suna Adamu Rabi'u Adamu Ladan. Idan yana nan da Allah ina so ya gani. Rabi'u Adamu Ladan, an ce yana karantarwa a Capital School. To ne ban san shi ba. Akwai dai inda aka biyo aka ce in bincika, ya ce shi ɗalibi na ne. To ni ma kuma ban san shi ba, shine nake bincike. So in akwai wanda ya san sa, ya gaya masa ina neman sa, saboda su sun ba da deadline akan maganan da ya je musu da ita, ana so a yi bincike. In na san sa sai in ba da attestation, eh, ɗalibinmu ne a nan. In ko ban san shi ba, sai in je in takakken ce a wannan shakhsiya ce wahamiyya, ɗan adam ne wanda ni ba ban san shi ba. To wannan kuma yana da tasiri da dalilin da zai sa ka zama ɗalibi fuli a sanka, domin akwai bambanci tsakanin wanda zai shiga cikin da'awa ana yi da shi da wanda zai zo ji karatu ya tafi. Suna da bambanci. In dan kai kana jin karatu kawai ka tashi ka ce a'a, kai ɗalibin Malam Kamis zai aka zo bincike a kanka, babu yadda zan ce kai ɗalibi na ne, tunda karatu ne ka zo ji kuma ba zan hana ka ba. Amma in kana cikin da'awa da kai ake yin ta, kaga ko menene ya taso za mu tsaya mu ce mun san ka. Akwai wani bawan Allah nan Nura, yau ban gan shi ba. Jarrabawa ta same shi, yana safara ne na motoci, sai ibtila'i ya sauka a kansa, motar da ya saida ya zama na an je an yi abu da ita, sai aka zo aka yi tracing bayan an yi masayan wuta da mutanen can, sai aka zo aka kama shi a matsayin an kama dan Boko Haram. To a lokacin da muka gabatar da form, muka ce kowa sai ya sai form, mutane sun kasa fahimta, ana ta ihu, don me za a ce karatu sai an sai form, kowa ya zo ya ji karatu fi sabilillah. Ba karatun ba ne matsala, amma mu san ka kai waye. Aka dinga maganganu, amma mu muna da target, muna foreseeing, akwai abin da muke hange. Halakan mu ta asuba da muka kawo wannan form din, duk wanda yake da kaikayi a ransa sai kauci, duk wanda ke da kaikayi a ransa sai kauci. Amma wanda kaga ya tsaya din ya yanki form ya bayar, kuma a yi tracing a gane yanda yake, to wannan ɗalibi ne yana so ya karatu. Sai aka zo yana office ɗin shi a nan Kaduna, aka naɗe shi har Bauchi. Sai ya ce to shi ɗalibin Malam Khamis ne, akwai wani form da suke cikawa, namban shi shine na 7 a cikin list ɗin. Kaga wannan ba ni da wani objection, muka yi tracing muka ga yadda ya faɗan haka ne, ga namban shi, ga sunan shi, ga kaza. To kaga ya zama mu wajibi akan mu mu tsaya mu ga duk ƙoƙarin da za mu yi mu ga cewa Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, kuma Allah ya sa an sake shi ya fita. To amma kai dan ka zo karatu ka zauna, a kallon ka nake daga nesa, baka shigo ba ana activity na da'awa da kai, abu ya taso ka ce kai ɗalibin Malam Khamis, ta ina ne zan ce kai ɗalibi na? Sai zama da wahala, musamman ka je ka yi aika aika, ya ce eh, in ce ɗalibi ne wanda ke zuwa ya ji karatu, ko eh, amma ba ni na karantar da shi wannan ba, period. Amma abu ne taso kana ciki an san ka, to kaga sai in dai abun ya fi ƙarfinmu ne, to wannan kuma sai mu raka ka da addu'a. Ina fata muna fahimta. To dole ne a matsayinka na ɗalibi, ko da ba wannan wuri ba, duk inda za ka karatu ka tabbata cewa kana da malami da kai ɗalibinsa ne, saboda abubuwa na iya tasowa. Misali kaman yanzu yadda al'amari ya juya, mu musulmai muka zama 'yan kaɗan. Aiki yanzu halin da muke ciki, in za ka yi aiki, in ka samu offer, sai a ce ka je ka samu wani chief imam ya zama garanto. Ƙasan nan yanzu haka ake, saboda wannan yadda aka murɗa abubuwa, musulmai muka zama ba mu da kadari, ba mu da tasiri. Ko aiki ka samu yanzu ba a maganan wani mutum wai mai gida abu, a'a, nemo mana chief imam shine garanto. To kai yanzu kana chief imam, wani ya zo maka da cewa ka zama mai garanto, ka zama mai garanto, ba ku karatu tare malam.
Sanda za a garance ka ma kai baka an wuce wurin baka sani ba. To shi yasa a matsayinka na ɗalibi ka san ko ba nan ba, duk inda za ka karatu ka tabbata kai ɗalibin malam ne, ya san ka, ka san shi, saboda malamin zai zama maka backup, garkuwa ce in abubuwa ya taso. Akwai wanda ya zo da fom ɗin, assalamu alaikum, nace alaikum salam. Malam, ai da mu ake sallah. Nace na'am, ai masu sallah suna da yawa masallaci. Ya samu aiki ne za shi iko, za ka iko eh. To masha Allah, yayi na yi farin ciki da to shine aka ce ana son garanto. Nace ba zan yi ba,
Gaskiya ne.
ba zan yi ba. Malam, kullun da ni ake sallah. Nace mutum nawa ne ake sallah da shi?
Gaskiya ne.
An fahimci wannan? Wani kuma ya taso ya je ya bi ta wurin mahaifi, aka ce kaza, aka dai aka ce eh a ya ce to ai mun san shi dan mu ne. Ya ce to shikenan, tunda ta wurin ka ya biyo shikenan baba an yi. Amma na ce kai in bacin ka biyo ta sama ba yadda za zama magaranto dan ni ban san ka ba. To amma sa'an ka muna da manya tunda sun ce sun ba sun san ka, to shikenan mun yi shahada mun tsaya garanto. To al'amari ne ya juya yanzu.
Wallahi sosai.
So duk inda za ka karatu ka tabbata malamin ya san ka, ka san shi, ka shiga cikin da'awa fuli ayi da kai,
Gaskiya ne.
saboda abu zai taso nan gaba a ce sai ka nemo liman, chief imam, prominent figure wanda aka sani. To in wannan ne ba yadda za a yi wai dan ka zo karatu kai ka zo na majalisi wai yanzu mai magaranto ba zai yi ba.
Ba zai yi.
Sai dai in zaka ta jin haushi na ko ka ne a lokacin nan kuma wannan matsalar ka ce. Amma akwai haɗarurruka da dama waɗanda al'ummar musulmai suke fuskanta. So muna fata Allah ya bamu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.